بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارhام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Alkhilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa saɓani ko ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai, sabubban da ke kawo shi da kuma matakin da muke, wallafawan Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu kamar kullum. Muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya kuma ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa masu girma na Alhayyu Alkayyum, Allah ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'yan uwanmu da iyalanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya kuma ɗauki rayuwarmu a halin muna cikin imani. Jarrabawa da muke fama da su a ƙasar nan da dama, kamar abin da ya shafi ɓangaren tsaro, akwai ƙalubale na terrorism, kidnapping da banditry. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen su. Waɗanda suke tada wannan ƙayar baya, Allah ya shirye su. In ba masu shirya ba ne, Allah ya sa dukkan bala'in nan ya ƙare a kansu. Jami'an tsaro da sauran waɗanda alhakin ke hannunsu, wajibi ne a ƙara ƙaimi saboda rayukan 'yan adam babban abu ne. Mu duba jarrabawa da aka samu a jihar Kwara, adadin jama'a da aka kashe, ko ƙasashen da ake yaƙi, wani lokaci ba a samun irin wannan. Muna roƙon Allah ta'ala abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya magance mana, abin da za mu iya Allah ta'ala ya sauwaƙe mana. Waɗanda suke waɗannan bala'i, Allah ka shirye su. In ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ka lalata al'amuransu. Waɗanda suke ɗaure musu gindi, ya Allah ta'ala ka tona asirinsu, Allah ka kaskantar da su, Allah ka walakantar da su. Yau da ikon Allah muna 20 ga watan Sha'aban, hijira shekara ta 1447 insha Allah. Muna da mafiya yawa shine kwana 10 kenan ga watan Ramadan. Muna roƙon Allah ta'ala ya isar da mu Ramadana a cikin imani. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Muna roƙon Allah ta'ala ya isar da mu a watan Ramadana a cikin halin imani. Magabatanmu na ƙwarai a irin waɗannan kwanaki sukan shirya su yi timetable ne da za su fuskanci watan Ramadan. Kaifa nastaqbilu shahara Ramadan, ta yaya za mu fuskanci Ramadan?
Yana da kyau tun a yanzu mu tsara. Na farko, mu yawaita tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mu duba kasawar mu, mu yi aiki da watan Ramadana mu magance wannan kasawa din. Na biyu, mu tsara timetable irin ibadun da za mu yi, abin da ya shafi ciyarwa fi sabilillahi, abin da ya shafi sallar dare, abin da ya shafi taimakon mabukata, ziyarar marasa lafiya, yawan tilawan Qur'ani. Mu duba irin waɗannan ayyuka da suka dace ya zama mun tsara. Inda hali mu fara trial tun a yanzu gabanin ma Ramadan ɗin ya shigo, don ya zama mun karɓi wata Ramadana ɗin a cikin halin imani da nutsuwa. Wata Ramadana bako ne mai alheri, bako ne mai albarka. Duk inda ake maganan bako mai albarka, to babu kokonto wata Ramadana ya kai wannan matsayi ɗin. Ni'ima ce mai girma. Allah Ta'ala ya mana baiwa da shaida wata Ramadan. Sahabbai sukan yi congratulating juna saboda me? Saboda isowar watan Ramadana. Ana taya juna murna, a riƙa congratulations wa juna. Don me? Don ga Ramadana yana dab da isowa. To ina aiki da damar ina congratulating ɗinmu gaba ɗaya akan zuwan wannan bako mai albarka. Allah Ta'ala ya sa muna daga cikin masu cin ribar albarkan wata Ramadana, muna cikin waɗanda Allah zai karɓi ayyukansu ya gafarta musu kurakuransu. Allah ya sa makomar mu aljanna ne bayan wata Ramadana ɗin. Muna roƙon Allah Ta'ala ya rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga dukkan iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da aminanmu da duk wanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Za mu tashi a darasi na nawa? Darasi na 18 ne ko? To da dan ina kenan zai zama. Ok, za mu tashi darasi na'am na 18 a shafi na nawa? Shafi na 27, daidai kan wace fakara? Ok, to muna ci gaba da karatu cikin littafin Alkhilaf Bainal Ulama. Mai iya yiwa ya zama wannan shine karatu na ƙarshe a littafin, mai iya yiwa ya kai sati mai zuwa a kammala, Allah shi ya san daɗe. Ina shigowa masallacin nan akwai Malam Zailani ya tare ni, yake cewa shi yana ba da shawara in an kammala a saka darasin da ya shafi Asma'ullahil Husna. So abin da ya taron kenan ya faɗa, so ban san shawarinsa kenan. So ala ayi halin na dai gaya muku, saboda usually an kammala akan duba littafin da ya dace a saka shi don a karanta ko insha Allahu ta'ala. Ina wanda ya ba da shawarin, iya kusa? To tashi su ganka ko? Kun ga wanda ya baku shawaran ko? Insha Allah. Kaga na tona ma asiri ko? Amma asirin alheri, asirin alheri. Allah shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya. Allah ko ita tona asirin afa da lokaci akan faɗe ta isti'ara ne. Ina ƙarami an taɓa zuwa ɗaura wani aure da mu. Malamin da ke addu'a sai ya fara addu'a, Allah ya sa a zauna lafiya auren, Allah Ta'ala ya albarkaci auren, Allah Ta'ala ya yi kaza. Can addu'arsa ta ƙarshe sai ya ce Allah ya tona asirin ma'aurata. Kawai sai ya wuce. Wannan kalma ta zauna a zuciyata, amma ban san ma'anarta ba. Kuma Allah ya taimake mu, iyayenmu Allah ya sauwaƙe musu tarbiyya lokacin babu intanet. Tare da mun ɗan ɗara a shekaru, amma gaba ɗaya ba mu fahimci me ake nufi ba. Yanzu kuma rayuwa ta lalace. Yaron da ke primary school an yi exposing ɗinsa ga dukkan wata fitina da abin da shekarunsa bai kai ya sani ba ya sani dalilin intanet, sai wanda Allah ya kare. Amma da wacce rayuwar babu ita kwata-kwata, rayuwa ce ta kunya da kawaici da kamala. Ango sai a masa aure, wallahi ya gagara zuwa ɗakin iyalinsa, sai an raka shi da ƙyar, shi ma yana jin kunya, ita ma tana ji. A wata kalcan ma sai an je sayan baki. Amma a yanzu tun a neman kunyar ta riga ta ƙare, babu abin da ba a sani ba. Allah dai ya gyara mana wannan al'umma tamu. Ba alheri ba ne wannan kunya. Kullum aka samu kunya to akwai imani. A duk inda aka rasa kunya, fiyayyen halitta ya ce imani ya bar wurin. Iya daga cikin mafi girman asarar da muka yi shine raba al'ummarmu da kunya. Yana cikin mafi girman asara a yanzu, raba al'umma da al'umma da me? Da kunya. Allah shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya. Ci gaba da karatu cikin littafin Al-Khilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min, wato saɓani ko kace nace ko ƙarawa sabubba da ke kawo shi da kuma irin matakin da ya dace mu mu ɗauka idan wannan ya faru.
Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Ilimin razaqahu Allahu ilman wa fahaman, akwai malami ya bashi ilimi da fahimta, ilimi daban, fahimta da biyu daban. Na biyu kuma ya ce akwai ɗalibu ilmin, wanda yake ɗalibin ilimi, inda hu minal ilm, iya da ilimi amma darajarsa bai kai matsayin na Akwai ɗalibin ilimi wanda shi kuma yana da ilimin da fahimta amma bai kai matsayin babban malami ba. Sai na uku shine ammiyun alladhi la yadri da suke musulmai ne, wato gama garin musulmai, su ba malamai ba ne kuma ba ɗaliban ilimi ba ne, su dai kawai sukan ji wa'azi su tsinci abin da za su bauta Allah da shi. In matsala ta faru a aurensu ko a kasuwanci, za su ce da Allah kira mun akara makalla in neman fatawa. To wannan su ne nau'i na uku. Na farko akwai manya-manyan malamai, na biyu akwai ɗaliban ilimi wanda suke da ido, na uku akwai musulmai awwam, su ba malamai ba ne, ba ɗaliban ilimi ba ne, amma suna ƙoƙarin tambaya da kuma jin wa'azi da zuwa ta'alim don su san addini su bauta wa Allah subhanahu wataala da wannan ilimi din. Mafhum? To akan wannan ne ina ga shine na uku da muke ko a na biyu muke? Shine na uku ko? Shine na uku. So daga ciki malam ya ce wanda suke awwam, gama garin musulmai wanda ba su da ilimi, shine ina za mu tashi? Wa minhum may yara, na farko ko na biyu? Na biyun ko? Wa minhum may yara anna dhalika laysa biwajibin li'anna man huwa aqwa ilman qad la yakunu a'lam fi kulli mas'alatin bi ainiha. Mala ya ce ɓangare na uku su ne awwam, su ne gama garin musulmai da su ba malamai ba kuma ba manya-manyan ɗalibai masu cikakken ido a cikin addini ba. A wannan ɗalibai masu idon za ka samu mutum ya haddace ƙur'ani, ya san tafsirin ƙur'ani, amma yi wa kansa adalci shi ɗalibi ne. Ya karanta hadisai sun kai 2000, 3000, 4000, 5000, duk bai cire shi a matsayin ɗalibin ilimi ba, don matsayin ɗalibin ilimin ma daraja daraja ne. Wani a farkon ɗalibta yake, wani kuma ya girma a ɓangaren ɗalibin ilimin. Shi yasa mafiya yawa manya-manyan malamanmu na duniya, in kana bin su, wanda muka rayu da su, wanda bi ma'anar kalima ko ina ka je a duniya sun kai a ce malamai, amma suna magana suka ce na hannu talabatul ilm, mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi. Wannan kalma ba za ta irgu ba a cikin takardun Ibnu Uthaymin rahimahullah, ba za ta irgu ba a cikin maganganu da ya shafi irin na Sheikh bin Baz rahimahullah, ba za ta irgu ba cikin maganganun da ya shafi na Ibn Uthaymin, Albani rahimahullah, har irin manyan malamai da suka shafi irin su Sheikh Sayyid Tantawi rahimahullah. Yana mufti diyaril Misriya, daga baya ya zama Sheikhul Azhar. Yana Sheikhul Azhar, mun taba zuwa ofisinsa wata nasiha a Misra, yana mana kamar shekara zai zama shekara kamar shekara 20 da suka wuce. Yana cikin mafi girman abun al'ajabi da ido na ya gani a ɓangaren sanin ƙur'ani shine magana da shi akan ƙur'ani. Amma duk magana da zai sai ce na hannu talabatul ilmi, mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi. Shine fa Sheikhul Azhar, sakatarensa da ke masa rubutu a ofishinsa profesa ne a ƙur'ani, amma duk da haka bai taɓa itirafin da cewa mu malamai, sai ce a matsayin mu na almajirai a addini. Saboda asali ilimi yana karantar da mutum humility ne da kaskantar da kai. Duk inda kaga ilimi babu kaskantar da kai, to an samu matsala mai girma a ilimin. Amma babban abu, idan ilimi ya ƙoshi mutum, to za ka ga yana ƙara ilimin, yana ƙara mai da kansa ƙasa a duniya, yana kuma ƙara girma masu ilimin, yana ƙara ilimin, yana kuma ƙara jingina kansa zuwa ga ɗalibta akan ilimin. In ka ɗauki drum ɗin ruwa ka zuba bokiti 5 a cikinsa, in kada ka sai ka ji ya yi ƙara. Amma lokacin da ya wanda ilimin ya ƙoshe su, to zai ga ba sa alfahari da ilimin. Amma bai ishe su ba, sun fi jin su malamai ne. To yasa a ƙa'ida humility yana ƙara tabbatar da mutum malami ne.
Yanzu duk irin su Ibnu Uthaymin rahimahullah suke cewa su almajirai ne, su Sheikh Sayyid Tantawi, Sheikhul Azhar, amma ai mu mun san malaman ne, amma su ba su yarda malamai, saboda duk sharuɗan da aka saka na malamai, wasu a ciki sun kai shekara 50, amma ba su taɓa itirafi su ce mu a matsayinmu na malamai muka ce ba. Sheikh Nasiruddin rahimahullah, hadisi zai canja matsaya, ya ce ya inganta, ya ce bai inganta ba, sai ya ce ‘yan uwana almajiran ilimi sun an karantar da ni akan kuskuren da na yanzu zan gyara kuskuren. Sai kaga idan ya sake muraji'ar littafi, ya yi reviewing, sai ga ya canja matsayarsa, kuma sai ce ‘yan uwana almajirai sun tunatar da ni akai. To shi yasa ka'idan ilimi, idan akwai shi, to akwai kaskantar da kai, akwai tawali'u, babu jiji da kai a cikinsa. Duk inda kuma ya zama akwai ilimin aka samu jiji da kai, to har ga Allah an kama hanyar tafiya zuwa ga wuta ne, Allah ya kare mu. Amma asalin ilimi yana kaskantar da mutum ne. Ibnu Usaymin da muke karanta littafinsa, daga gidansa zuwa masallaci a garinsu na Qasim yakan yi tafiyan kaman kusan kilomita 2 idan zai je masallaci da kafa. Yana atisaye kuma yana muraja'a na Qur'ani. In yana tafiya zai ta muraja'a, in yana dawowa yana muraja'a. Akwai ran da ya fito yana tafiya masallaci yana muraji'an Qur'ani, yara suka tare shi suna wasa na ƙwallo, sai ya tsaya. Muna son kama gemun ka ne, sai ba su gemun suka yi ta kamawa. Ɗaya yaron ya ja shi, sai ya shiga da shi kaman mu ce zaure a kalcan mu na gidansu, akwai abinci, kai kama riga sai ya ja, sai malam ɗin ya bi shi. Suna shiga wurin ya ɗauko abinci ka ya ce malam ɗin su ci tare, ya zauna ya ci abincin da shi. Ya bar gida bai isa masallaci ba, ɗaliban da ke bin suka rasa shi, aka same shi a zaure da yara ƙanana sun ja shi wai suna cin abinci. Ka dai duba halaye irin nasu. Yara ƙanana sai su riƙe shi, sai ya bi su, shi ke wai me? Saboda sauƙin kai ilimi yake sawa. Duk mai karatu yana da sauƙin kai a wurin mu'amala. Mafhum? Tayyib. Don haka akan matsala ta uku ga wanda suke ɗaliban ilimi, malam ya ce idan wanda yake awwam ne daga cikin awwam, wato gama garin musulmai wanda su ba malamai ba kuma ba manya-manyan ɗaliban ilimi ba, su dai 'yan ƙananan almajirai ne masu ƙoƙarin jin karantarwa don su bauta Allah su nemi aljanna. Sai ya ce to idan suna da tambaya, wa za su tambaya? Na farko suka ce wajibi ne ga wanda zai tambaya ya tambayi wanda yake ga ya fi shi ilimi daga cikin malamai, wato a cikin malamai a gari sai ya duba wa ya fi kowa ilimi da tsoron Allah, sai ya zama shi yake fatawa ya tambaye shi, wanda a fahimtarsa ya fi kowa ilimi kuma ya fi kowa kwatanta bin Allah, don ilimi daban bin Allah daban. Akwai wanda Allah ya ba shi karatun amma babu bin Allah tare da shi. Yanzu ba abu ne mai sauƙi ba, ana samun wasu malamai da ke karantarwa a makarantun mata kaga suna fasikanci da ɗalibansu, wal iyazu billah. Akwai bala'in da ya kai wannan? Uba ya ɗauko ya ya kawo wajenka amana, a ci amana, akwai cin amana a duniya da ya kai wannan? Al'amari ne na lalace, Allah ya gyara mana al'amura. Su da haka yadda ilimi tsakanin masu karantarwa yake daban-daban, to haka bin Allah ma tsakanin yake daban-daban, ba ɗaya ba ne. Wani mai karantar da addinin ka bashi amana, ko a duniya in ya halatta a kawo aljanna, ka kawo aljanna ka bashi, wallahi zai kiyaye maka amanan aljanna. Wani in zaka bashi ajiyar ₦100,000 sai an samu matsala tsakaninka da shi. So da haka mutane yadda suke daraja daraja ne a ilimi, to haka suke a ciki kuma daraja daraja ne akan kwatanta bin Allah subhanahu wata'ala da kuma bin dokokin Allah din subhanahu wata'ala. Don haka ɓangare da farko ce in kana awwam, gama garin musulmi da kai ba malam ba ko ba babban ɗalibi ba, wajibi ka duba wanda fi kowa ilimi a gari da kwatanta bin Allah ka tambaye shi. Sai na biyu suka ce a'a, anna zalika laysa biwajibin, wannan ai ba wajibi ba ne. Li'anna man huwa aqwa ilman, yana iya yiwa wanda yafi kowa ƙarfin ilimi a garin, kad la yakunu a'lam fi kulli mas'alatin bi ainiha. Me iya yiwuwa akwai wata matsala kuma da wanda yake ma ɗalibinsa ya fi shi saninta. Zaman cewa ka fi kowa ilimi a gari, kai ne babban malamin, wannan bai nuna kuma cewa akan kowace matsala a duniya ka fi kowa ilimi a garin. Saboda cewa ka fi kowa din, maybe in an tara komai da komai ne. Yanzu akwai malaman da an ka ɗauke su, akwai matsalolin da duk iliminsu ba su magana a kai.
Saboda suna kar su yi kuskure. Ni tambaya mai sauƙi da zan baku: akwai shekara aikin hajji da aka yi, Sheikh bin Baz rahimahullah ya je, Sheikh Muhammad Nasir ya je, Ibnu Uthaymin rahimahullah ya je, duka suna kaima guda ɗaya suna zaune a aikin hajji. Sai aka buɗe filin fatawa. A shekaru Bin Baz rahimahullah ya girme su, a mansab, matsayi, shine mufti am kuma shine shugaban Hay'atu Kibaril Ulama. So saboda ya fi su shekaru da matsayi, duka suna girmama shi. Me ke faruwa? Da suka buɗe filin fatawa, in an jefo tambayar da ke da alaka da hadisi, sai kalli Sheikh Muhammad Nasir masa ce, "Amsa wannan tambayar." In an kawo tambaya da ke da alaka da darasin da Ƙur'ani yake karantarwa ko hadisi, wato iya cire hukunci a nassi, matsalan fikihu, sai kalli Usaimin sai ce, "Amsa wannan tambayar." In an kawo matsalar da ke da alaka da tauhidi, shi sai amsa. Wato a zaman da suke yana nuna cewa kowa akwai ɓangaren da ake ga yafi ɗan uwansa, sai ya raba wa kowa ɓangaren da yake ga shi ya dace. Lokacin sallah da ta zo, aka yi alwala, za a yi sallah, sai ce wa Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, "Ka mana sallah." Sai ce, "La ya Sheikh." Me dalili? Sai ce wa Sheikh bin Baz, "Anta a'lamu minna bil Qur'an, kafi mu dukka sanin Qur'ani." Sai Sheikh bin Baz saboda tawazu sai ce, "Nahnu fil Qur'ani sawa, a Qur'ani da ni da kai da Malam Uthaymin duka daidai muke, babu wanda ya fi wani." Sai ce, "Amma na ce ka gabatar don kai kafi mu sanin hadisi, saboda hadisin cewa yi idan aka zo sallah, wanda ya fi kowa sanin Ƙur'ani shine zai limanci. In ya zama kuma ana daidai, sai wanda ya san me hadisi." So shi sai ce Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, "Kafi mu sanin hadisi." Sai ce, "Ya Sheikh, anta alamu minna bil Qur'an, kai kuma kafi mu Qur'ani." Ai tawali'u ne yasa ya ce a Qur'ani duka daidai muke. Duba irin ɗabi'u nasu. Da ya zai yi sallah, sai ya juya, sai ya kalle su, Sheikh Muhammad Nasir Mola, sai ya ce, "Ya Sheikh, zan mana sallah ce irin sallar manzon Allah sallam, ko kuma zan am ukhaffif, ko kana buƙatar in sawwaka kar a yi sallah mai tsawo? Na yi irin sallar manzon Allah a wannan wurin, ko na yi sallah wacce take mai sauƙi ba ta da tsawo?" Sai Sheikh mai Basir ya ce, yake ce masa, "Ka mana irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Sai wuce gaba, sai ya tsawaita sallah din. So wannan duka me ke bayyana mana? Ana iya samun malamai, amma wani ya fi wata baiwa a wani ɓangare. Iya cikin abin da Ibnu Uthaymin rahimahullah ya fice a duniya shine shi mutafannin ne. Kusan duk wani fanni na ilimin addini a duniya, babu wani ɓangaren da bai sa kai, saboda shi mutafannin shine shi multidisciplinary scholar ne, wato shi multidisciplinary ne. In ya maka magana akan asbabun nuzul na Qur'ani, sai ka ɗauka iya abin da ya sani kenan. In ya maka magana akan tafsirin Qur'ani, sai ka ɗauka iya abin da ya sani kenan. In ya maka istinbadin hukunci a cikin nassosi, wannan kan haddith wala haraj, haddith wala haraj. Idan ya shiga maganan usulul fiqh, in ya shiga qawaidul fiqhiyya, in ya shiga mustalahul hadith, in ya shiga asbabun nuzul, kowane ilimi idan ya ɗauka, wallahi sai ka ɗauka a duniya bai san komai ba sai wannan. Shi yasa ake ce masa mutafannin, wato shi kowane fanni ya shiga yayi karatu. Haka magabatan mu da suke, ko da akwai ɓangaren da ya fi wani, za ka ga expertise ɗinsu ko ina suna magana na ilimi. Duba Ibnu Hajar rahimahullah, duba irin rubutun Imamu Suyuti rahimahullah, duba irin takardun Shekul Islam rahimahullah, sai ka rasa ma wani ɓangare ne suka fi gogewa, saboda duk inda suka yi magana na ilimi za ka tabbatar da cewa lalle su masu ilimi ne a ɓangaren. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullahu ta'ala, musamman ɓangaren ajjarhu wa ta'adil, amma ɓangaren istinbadin hukunci ko a hadithi na Ibn Uthaymin rahimahullah ya fi shi. Amma duk da haka akwai ɓangaren da ya ce baya iya yi. Na farko ya ce shi ba zai iya karantar da mata ba, so da duk majalisinsa baya majalis na mata. Me dalili? Ya ce yana tsoron jarrabawa a cikin karantar da mata, sai zama ya yi avoiding ya sa mata a gaba ya karantar da su. Duba dai irin alware nasu, bai so ya buɗe wata ƙofar wacce shi ba zai iya yi ba. Akwai mai iya yi, karantar da su ya halatta, mai iya yi yayi, amma shi ya haƙura. So da haka in ka ga yayi wata muhadara tasu, suna wani ɓangare ne daban, yana wani ɓangare. Na biyu, ya ce babin da ke bashi wahala akwai ilmul fara'id, shine mai da Hausa Ilimin rabon gado. Ilimin rabon gado iya cikin mafi girman matsalan ilimi da malamai da yawa, ba kowa yake iya magana akan rabon gado ba. Wani in ka kawo zai maka tafsirin Nisa, amma in ya kammala sai ya ce to in za a raba ba zai iya yi ba. To rabon gado babban al'amari ne, ba kowa yake iya yi ba, sai me? Sai wane da wane da wane. To shi baya iya. Amma in ka ɗauki littafin Alfara'id da Ibn Uthaymin rahimahullah, sai ka ɗauka duk duniya ba ma abin da ya iya sai raba gado. Kuma a yadda na fahimta a babin gado, waɗanda suka san mathematics sun fi kowa iya sanin ilimin gado. Duk mutumin da yake sakandare ya ce maka kai maths na bashi wahala, ko a university kawai da ƙyar yake sha a mathematics, to mostly in aka zo gado suna samun matsala. Amma duk wanda ya iya lissafi, mafiya yawa idan ya zo rabon gado baya bashi wahala. So sai ka gane kanka wanne ne. In ka ci lissafi ci na haƙiƙa, ba irin ci na arha da ake lokaci a ce duk makarantar kowa ya ci credit 9. Mu a lokacin ba mu san wannan ba. A lokacin da muka yi sakandare sama da shekara 30 da yan kai, wa yake wannan tunanin? Ai a lokacin sai ka samu sakandare guda two passes ne a GCE ko WAEC. Amma shigowar NECO sai al'amuran suka ɗan sauko ƙasa, sai zama yaron da bai iya letter da Turanci sai kama credit 5 ko 6 ko 7, kai ta al'ajabi. Amma a waɗancan shekarun, shekara 30, 40, wanda yake guru ma haɗaɗɗe wanda ƙir yake sha da credit 2 ko 3 ko 4. Amma al'amarin yanzu standard ɗin, wanda suka yi secondary irin 70s, 80s, early 90s, gabanin zuwan irin sabbin exam, sun san wahalancin jarabawa. Ba yadda yake da sauƙi a yanzu haka yake ba. Kuma a da ɗin an fi asalin guraye waɗanda suka haɗu a makarantar. Za ka samu mutum yana chemistry ko physics, textbooks ɗin nan haddace su ake yi. Muna secondary, wallahi wani lokaci yadda kuke ga ake haddan Ƙur'ani, haka muke haddace takardun chemistry da physics da biology da makamantansu. Duk tambayar da ka kawo past question paper, za a gaya maka shekara kaza ta fito, muna da solution ɗinta. Tambaya ɗaya sai a ce ta fito a wani exam, a past question paper da muke reviewing a 1985 ta fito, sai mun yi ta zaga ina za a samu solution ɗinta. Professor Tahir da yake imam na Gombe State University, professor ne na Qur'ani, da shi muke yawo lokacin, was my classmate misali. Haka za mu a ce akwai matsala ɗaya, an rasa wa zai solve ɗinta, amma yaran yanzu ba sa iya yi. Yadda ake zama a yi tilawar Qur'ani lokacin, haka muke zama ake karatun boko. Za mu hoto tun daga Pantami da kafa har zuwa State Library, lokacin wanda yake kusa da prison a Anguwar Sarki. Haka za mu zo everyday sai mun taho. Saboda me? Saboda ana shirin jarabawa. Kuma tun a lokacin ake kwana ana karatu, sai mu sa kafa a cikin ruwa saboda kada ka yi bacci. Za mu jika tawul ko bargo a ka ana karatu TDB. Haka ake yi. But al'amura yanzu duka sun canja. Yara har su je jami'a ba su taba kwana ma suna karatun ba, ba su taba yi ba. Abin sai ta baka mamaki. So duk wanda ya karatun addini, to duka da irin su Tahir tsangaya muka yi. Dama a tsangaya aka yi. Wanda ya karatun tsangaya, ya yi karatun safiya na yammaci, ya yi jadare, ya yi tashe, wanda karatun boko zai ba shi tsoro inda gaske yi? Karatun ma da ba wutar lantarki, kawai wuta za mu zo mu kunna a tsangaya, wuta ne a gaban ku tana balbal, tana ƙona kwabrinku, aka kuke karatu. Wa ma ke tunanin wutar lantarki a lokacin? Haka za ku riƙa yi, ku tashi kwabrinku ya yi zafi kamar ana dafa nama. Haka za a haddace. Ka yi haddan ƙur'anin na farko, ka yi na biyun, ka kammala, ka yi kaza, sai a ce sai ka rubuta. Duk surar da ka haddace, bayan ka gama sai ka zo ka rubuta ta da ka. In ka samu mai sauƙi ya maka afuwa akan kuskure ɗaya, in ya kai biyu to sai ka sake ta gabaki ɗayanta. Ko da aluja ka manta, sai a ce sai ka sake. Ka kammala kuma a ce ka rubuta ƙur'anin daga farko har ƙarshe. Akwai tsangayar da sai ka rubuta ƙur'ani sau 12 ba a samu kuskure ɗaya ba, sai a ce ka zama kaza a ƙur'ani. Sai ka yi sau 12 ba matsala. Ka zauna da aran ma iya rubuta ƙur'ani da ka kana taɗi da shi. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wata mu'ujiza sai ƙur'ani. Amin. Wata mu'ujiza sai ƙur'ani.
Allah ta'ala ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ji kan iyayenmu. A lokacin sai ka ɗauka iyayenka ba sa son ka ne, haka kake fahimta, ba su son ka, ana ta baka wahala. In ka san karatun jadare, ku yi dare tashe, kuna kwanciya sai a taso ku. Wani daren awa 2 za ku yi bacci, shikenan ya isa, kuma sai a da a fito tashe. Gari na wayewa kuma sai a ce to a tafi gonar malam, ku za ku noma abin da za a ci a gidan malam. Ku je ku noma, ku yi komai, ku ɗauko, a cika dukkan rumbu a gida, shi za a yi shekara guda ana ci. Amma yaran yanzu wa ke tunanin wannan? A yake tunani da gatan ma da AC a aji da komai, a kai shi da mota, wallahi a hakan ma ba zai iya karatun ba. Amma muna fita daga gida farkon muna ƙanana, mu tafi har gaba da Tumfure da kafa, shine mun tafi gonar aran ma za mu je mu yi aiki. Ran da na fara zuwa gona na ci karo da kunama katuwa. Sauran storin dai ba zan ba ku ba, za ku yi ta mun dariya, don ina ba da labarin daga nan kullum ka ganni sai ka tuna. So na yi garajen ba wasu daga cikin iyalai na, to kullum tsokana na ake, don haka yanzu baki na alaikum, ba zan ƙara ba. Na'am. Don haka wasu suna ga ba dole ne za ka yi fatawa sai ka tambayi wanda fi kowa ilimi ba, saboda wanda fi kowa ilimi din a matsala yana iya yiwa a wata matsalan wani ya fi shi. Wa yurashihu hadha alqawl, abin da yake ƙara rinjayar da wannan magana, annan nasa fi ahadi sahaba, lalle mutane a zamanin manzon Allah tsira da aminci su tambata gare shi, fi ahadi sahaba, a zamanin sahabbai radiyallahu ta'ala anhum, Allah ya kara masa yadda, kanu yas'aluna al-mafdula ma'a wujudil fadil, suna iya tambayan ɗalibin ilimi akan matsalan ilimi tare da cewa kuma a cikin garin akwai wanda ya fi shi ilimin. Wato abin nufi shine suna iya tambayan junansu fatawa tare da cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi da fi kowa ilimi a cikinsu yana garin. Sai Sayyidina Umar ya tambayi Sayyidina Bakar a fatawa, kuma a garin akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ke bayyana cewa ba wajibi ba ne sai an tambayi wanda ya fi kowa ilimi, tunda a wancan zamanin wanda ya fi kowa ilimi ai shine wanda ake saukar masa da wahayi, shine manzon Allah. Amma tunda sahabbai suna fatawa wa junansu, kuma fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam iya raye, wannan ke bayyana cewa ba sharadi ba ne mai ba da fatawa sai ya fi kowa ilimi a garin, ba sharadi ba ne. Kuma wannan ita ce magana da take as-sawab. Ga ma hadisin Bukhari da maza ke cewa khudhul qur'ana min arba'in, ku karɓi qur'ani daga wurin mutane guda huɗu. Hadisi na Bukhari na 3758. Kaga a ciki da ya ce akwai qur'ani a wurin su, suna garin, ana kuma iya tambayan sauran sahabbai qur'ani. So ne yake bayyana cewa ba sharadi ba ne na fatawa ya zama mutum ɗaya da ya fi kowa ilimi shi za a tambaya. To yanzu idan aka ce yanzu a Abuja wanda ya fi kowa ilimi ne, mai iya a garin nan akwai miliyoyin musulmai, to ko albashi ake bashi na zai amsa wa kowa karatu an tambaye sa? Ba zai yi ba. A Kano da muke da mutane watakila an kusa miliyan 20 in ba a kai ba, in ka ce mutum ɗaya ne ya zai? Ba zai yi ba. Mafhum? Tayyib. Ala ayi halin, ka tambayi wanda ka san iliminsa da darajarsa ya kai ya amsa maka wannan fatawa, sai ya baka. Shi kuma wannan ɗin kada ya yi garajen amsa tambayar da bai sani ba, ya riƙa tatabbu na fatawoyin malamai magabata, ya riƙa aiki da su, da wannan zai taimaka masa shi kuma ya ƙara fahimta. Saboda iya da matuƙar wahala a duniya a yau a yi tambaya ɗaya a Najeriya da manya-manyan malaman duniya ba su amsa ba, irin Lajnatu Kibaril Ulama, irin Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, irin Majalisul Ifta na Misir misali, irin Lajnatul Ifta na Al'imarat, irin Lajnatul Ifta al-Kuwaitiyya. Duk waɗannan suna da manya-manyan majalis na malamai a Saudiya, a Misira, a Kuwait ne da sauran wurare. To zai wahala ka samu fatawar da ba amsa ba. Kuma daɗinsu malami ɗaya bai amsa fatawa. Mafi ƙanƙanta za ga sa malamai uku, huɗu, biyar, wata ma takan kai mutum 100 da 'yan kai, har sai an tara maganganunsu gaba ɗaya sai a ga menene daidai ɗin. Don akwai abin da ke ce masail annawazil, wato manya-manyan matsaloli da sun fi ƙarfin mutum ɗaya shi kaɗai akan kansa ya ijtihadi, musamman irin wannan zamanin. Idan masail nawazil ne da shafi musulman duniya gaba ɗaya, to a bari manya-manyan malamai su taru su yi fatawar, saboda akwai janibin da zai buya gare ka. In kuna da yawa kuka yi munakasha, sai ka ga kowane ɓangare an tabo shi. Kuma ko a nan ba a fatawa sai an kira, in ya shafi ilimin duniya sai an kira masana duniya sun yi bayani.
In jikin anatomy na mutum ne, sai an kira wanda suka san human anatomy. In physiology na jikin ne, sai an samu wanda ya san human physiology. In abin da ya shafi ainihin astronomy ne, sai an nemi astronomers. In abin da ya shafi oceanology ne, sai an nemi wanda suka sani. In abin da ya shafi ɗa ne a ciki, sai an wanda suka san magana abin da ya shafi ɗa. So komai sai an samu masanan sun yi bayani daga farko har ƙarshe, sai kuma a ce wa malamai, to me kuka fahimta da kai? Saboda dan ka zo malamin addini ko bai zama dalilin yanzu kai likita bane ka ce ba ruwanka da likita wanda kuma ya san anatomy na mutum, ba daidai bane. Sai ka saurare shi ya maka cikakken bayanin abin da ya shafi halittar dan adam, kai sai ka duba mai addini ya ce. Saboda shi addinin Musulunci yana girmama kowane ilimi. Duk ilimi da aka samu, in dai mai amfani ne, ko da ilimin duniya ne, addini yana girmama shi. Shi yasa fiyayyen halitta a hadisai da dama, in an zo da tambaya na duniya, sai ce antum a'lami bi umuri duniyakum. Sai ce wannan matsalan duniya ne, gaskiya kun fi ni saninta. Amma tambaya akan kililin dibino, ya ce a'a, kililin dibino ba ni na fi kowa sani ba, ko tambaye wanda suke yi sun fi ni sani. So shi yasa zaman mutum kuma malamin addini doesn't mean kai ignoring likita, kai ignoring duk wani mai ilimin duniya, ka ce yanzu kai za ka yi fatawa. A'a, ka saurara masa ya maka cikakken bayanin matsalar gabanin ka duba kuma mai Allah ya ce a kanta. Mafhum? Tayyib. Wallazi ara fi hadhihi almas'ala, malam ya ce abin da yake gani a cikin wannan matsala, annahu yas'al man yarahu afdal fi dinihi wa ilmihi la ala sabilil wujub. Yana da kyau mutum ya duba wa yafi kowa ilimi da addini. Ilimi da me? Da addini abu biyu ne. Akwai bambancin ilimi, akwai bambancin addini. Wani iya da ilimin bai da addinin, wani kuma iya da ilimi da addini. Wato addini shine aiki da ilimin. To sai duba wa yake da ilimi da kuma kwatanta aiki da iliminsa. A wannan hali sai ƙoƙarin aiki da abin da shi wannan ɗin ya yi mai na'am ya gaya masa. Sai ce iya da kyau ai wannan, amma la ala sabilil wujub, anan ba a wajibi ba ne. A gari akwai malamai sun kai 10 manya-manya. To duk wanda kaga matsala ta faru, in kana da access to kowanne, tambayi wanda kake ga yafi kowa ilimi da bin Allah. In babu, duba wanda kake gani ala ayi halin yana kwatanta, sai ka masa fatawa. Ba wajibi bane sai an duba wanda yafi kowa ilimi da addini, amma dai a duba wanda addininsa da iliminsa ya kai ya shiryar da kai akan matsala din da izinin Allah. Li'anna man huwa afdal kad yukhdi fi hadhihi al-mas'ala al-mu'ayyana. Wanda yafi kowa ilimin ma wata ran fa zai iya zama yayi kuskure a cikin wata matsala da take ayyananniya, don shi ba ma'asumi bane. Annabawa ne ba sa kuskure kan abin da ya shafi wahayi, su ma kan abin da ya shafi wahayi ne, ba rayuwar duniya ba. A nan ne Allah ya kare su. Wa man huwa al-mafdul, wanda kuma yake an fi shi falala, shine kaman babban ɗalibin ilimi, kadi yusibu fiha as-sawab, wata ran zai iya dacewa, malaminsa bai dace ba. Yanzu tambaya mai sauƙi, Imamu Malik rahimahullah, Imamu Daril Hijira, an taɓa tambayansa akan me matsayin tsefe yatsu a cikin alwala. Me yace? Sai ce bai halatta ba. Yana matsawa sai ɗalibinsa Ibn Wahab sai ya ce masa, ranka ya daɗe, Allah shi gafarta malam, mu fa a wurinmu akwai hadisi da ya ce haka sunna ne, cewa ana tsefe yatsun ana alwala. Ɗalibai suka ce da aka sake tambayan Imamu Malik, sai muka je yana fatawa da abin da ɗalibinsa ya gaya masa, ya bar wancan fahimtar tasa cewa tsefe yatsu yanzu sunna ne a yi shi. Wanda yake bayyana cewa za ka iya fin ɗalibinka ilimi akan matsala miliyan, amma akwai wata matsala ɗaya da Allah ya sa ya riska, kai baka riske ta ba. Wannan shi yake bayyana cewa ba wai dole ne kuma duk duniya komai malami faɗa baya kuskure ba. Wani malami ne amma zai kuskure. Akwai littafi da na sani, aƙalla mujalladi guda, dukkaninsu a ciki shine fatawoyin Ibn Uthaymin rahimahullah da yayi ya samu dalilin da yafi wannan ƙarfi ya canja. Dukka fatawa ce yayi, amma daga baya sai a ce akwai hadisi da ya inganta, sai ya canja fatawa. Canja fatawa tana ƙara wa malami daraja ne. Ka ce kaza da, yanzu abin da ya fi wannan ƙarfi ya bayyana, sai ka canja. Addinin nan na Allah ne ba naka ba. Dole mu bi shi da ƙarfin dalili ba da son rai ba, tunda ba wahayi ake mana ba. Ka karanta littafi 1000, ga abin da ka fahimta. Ran da ka ƙara littafi 100 akan 1000, tabbas iliminka ya ƙaru, sai ka ga abin da da baka ga littafi guda 1000 nan ba. To dole mu amince da duk abin da muka ɗauka, muka riƙe, muka fahimta ba daidai ba ne, to mu ajiye, mu ɗauki wanda yake mai dalili.
Abin da aka tambaye mu ba mu sani ba, mu ce la adri. Yawan cewa baka sani ba, Sheikh sai ainihin Sami As-Suqair, ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban Uthaymin rahimahullah, yana cewa yana sa Allah ya buɗa maka ƙarin ilimi. Tambayar da baka sani baka ce la adri ko wallahu alam. Wanda ma ka santa, bayan ka amsa sai ka ce wannan fahimta da muka yi ne da fatawoyin malamai, amma duk da haka wallahu alam. To wannan wallahu alam yana ƙara wa ɗalibin ilimi ya zama meme, na'am, ya zama mai ilimi, Allah ya masa ƙarin buɗe a cikin ilimi ɗin. Mafhum? Tayyib. Na'am, wa man huwa mafdul kad yusibu fiha sawab fa huwa ala sabil al-awlawiyya. Don haka tambayan wanda yafi kowa ilimi da tsoron Allah ba wajibi ba ne, sai dai aulawiyya ne, wato priority ne. In an samu gara basar to a tambaya. In an samu me gara basar to a tambaya. Shi za ka ga su Ibn Uthaymin rahimahullah lokaci in suka zo harami suka yi sallah, in suka fita ɗalibai bin su kawai suke yi. Tun daga wurin har a shiga mota tambaya ake musu har su shiga mota, kuma za su yi ta amsawa. Duk inda ka samu dama da su jefa tambaya, za a kara maka ilimi. Wani lokaci tambayi littafi, za su ce maka littafi kaza na da muhimmanci, je ka nema kan matsala kaza. Akwai ranar da ya fito a haramin Makka, mutum ne kana mutawazi'an jiddan, ya fito a haramin Makka yayi sallah, sai ya zama taxi ya tare. Da ya tara taxi, mai taxin sai ya ce masa, sai ce zai kai shi anguwa kaza tana da rata. Sai mai taxi din bai gane shi ba, sai ransa ya ɓaci. Da ransa ya ɓaci sai ya ce, "Man ant? Wane ne kai?" Sai ya ce masa, "Ana Muhammad bin Salih al-Uthaymin, ni ne Muhammad Salih al-Uthaymin." Mai taxi sai ya ɗauka irin izgili ne, sai ya ce, "Ana Bin Bas, ni kuma ni ne Bin Bas." Sai ya ce, "Bawan Allah, ka tambaye ni akan ni waye, na gaya maka asalin sunana, kuma ka ce kai wane ne Bin Bas, kuma ni malami na ne, ba kuma kai din shi ba ne, ni kuma ni din ne." Da ya duba sai ya gane shi, sai fashe da kuka mai taxi din. Sai ya fito ya ba da haƙuri har ya shiga cikin mota. Wasu ba sun shiga mota, sai ya ce su sauke zai kai malam. Sai ya ce, "A'a, tun da ka ɗauki wasu a wurin Allah sun fi ni haƙi, ka kai su, na haƙura ne, ba zai in sauke wanda ni na shiga cikin motar ka ba. Sai ka yi me? Sai ka kai su." Sai haƙura. Duka wannan menene? Tawali'u ne. Asalin ulama ar-rabbaniyun kenan. Ya taba iya tafiya a mota, direban sa na jansa, zai tafi Qasim, ya fito daga Riyadh. Me ke faruwa? Yana bacci sai ga irin yan Road safety a Saudiya sun tsaye da motar. Da suka tsaye da motar tasa, me ke faruwa? Daidai da sun kammala sai direban, ashe direban yana gudu ne da ya wuce speed da aka ce a yi. Suna da na'ura da ke musu indicating, su ba manually ba ne. Yana gane wa suna suka tsaye da suka ga malam a motar, suka ce, "Malam ne, to wuce, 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 wuce." Shi kuma sai ya farka, sai tambayi direban, sai ya ce, "Gaskiya na yi kuskure ne, na wuce limit na gudu, shine da suka ganka a cikin motar sai suka ce in wuce, har za su sa min ainihin tara, sai suka wuce." Sai malam ya ce, "A'a, mu koma wurinsu." Sai suka dawo wurin. "Nawa ne laifin da yi?" Suka ce riyal 1,000 ne. Sai ya ce, "Kai kai laifin ko?" Ya ce, "Yes, ban hana kai bai ce hana." Sai ya ce, "To a cikin albashinka za a ba su, za a biya riyal 500, ni kuma in tallafa maka zan ƙara riyal 500, sai ka biya su." Ya ce duk ƙasar da aka waye gari wani babba zai laifi a bashi, ƙarami ya yi a hukunta, ya ce Allah yana cire albarka a cikin ƙasar. Ya ce ba zai yadda ba, dole sai ya biya kuɗin. Ya ce ta za na bari? Annabi ya ce wannan shi ya halakar da wanda suka rigaye mu. In babba ya laifi sai a ɗaga kafa, in talaka yi sai a kama shi. Ya ce ba za mu yadda da wannan ba. Ya ce kuɗin sai an biya, bai yadda ba. Kuma ya musu nasiha, ya ce kar ku ƙara yin wannan. In kuka yi wannan kun gayyato fushin Allah zuwa ga mamlaka ne, Allah ya fushi da mu. In an yi doka, duk wanda ya kare doka a karya shi, shine ake zama lafiya. Shi yasa tsarin musulunci ko immunity clause babu shi. Duk wanda ya taba doka ana taba shi, shine tsarin musulunci. Allah shi samu wanye lafiya, Allah ya gyara mana ƙasar mu. Wal arjah, malam ya ce abin da yake magana mafi rinjaye, ay yas'ala man huwa aqrabu ila sawab, ya tambayi wanda yake ga yafi kusa zuwa ga daidai, li ilmihi, a iliminsa, wa wari'ihi, da kuma taka tsantsan ɗinsa da rayuwa, wa dinihi, da kuma rikonsa da addini, taka tsantsan da rayuwa. Wa akhiran, malam ya ce na ƙarshe, ansahu nafsi, ina nasiha ga kaina. Awwalan, na farko ina yi wa kaina nasiha, Wa ikhwani, da 'yan uwana, almusulmi da wanda suke musulmai, wala siyama, musamman, particularly, talabatul ilmi, ɗaliban ilimi. Idza nazalat bi insanin nazila, idan wata matsala ta auku wa mutum, min masailil ilm, daga cikin inda yake bukatan shiriya na ilimi, Allah ya ta'ajjal, kada yi gaggawan fatawa. Gaggawan fatawa kuskure ne, gaggawa. Wa ya tasarra, kuma ya zama iya gudu-gudu, hatta ya tasabbat, har sai ya yi tasabbuti, ya tabbatar, wa ya alam, ya san, fa ya ƙuli, sai faɗa me ya sani, abinda Allah ya faɗa. Li Allah ya ƙula ala Allahi bila ilmin, na kada ya kuskure ya faɗi fatawa akan Allah babu ilimi. Saboda yin fatawa akan Allah babu ilimi iya cikin manya-manyan kaba'irai da Ƙur'ani ya ce Allah ya haramta. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batin wal ithma wal baghi bi ghairi al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Faɗan magana akan Allah babu ilimi babban laifi ne. Wani sura kenan? Na'am, Suratul A'raf, aya ta nawa? Zai zama aya ta 33 ko? Zai zama 33, haka ne, aya ta 33, Suratul A'raf. Kaga da Allah ya kira manyan abin da ya haramta shine magana akan Allah babu ilimi. Shi yasa nakan yi nasiha sau da dama ga ɗaliban ilimi da hatta malamai, shine mu yawaita bin fatawoyin malamai, mu riƙa amsa tambaya da abin da malaman duniya suka faɗa. Mu daina garajen yin ijtihadi ba mu kai matakin ijtihadi ba. Duk matsalar da malaman duniya suka kalle ta suka yi fatawa, ya fi dacewa mu ɗauke ta mu fahimta. Akwai fatawai da suke keɓantuwa da gari, haka ne, amma duk ba su kai kashi 1 cikin 100 ba. Kashi 99 cikin 100 fatawoyin addini daidai suke, kowane gari a duniya ɗaya ne. Wanda suke bambanta kawai masail ne da ke da alaƙa da larura. Musulmin da ke Saudiya kana iya haramtar masa patronizing bankin da ba na addini ba, amma wanda ya samu kansa a ƙasar Ireland misali, ko ya samu kansa a wata ƙasa da ba musulmai da yawa, ba za ka ce masa haramun ne ya je conventional bank ba. Don me? Don wurin bayi da wani alternative mai ƙarfi da kai kake da shi a ƙasar ku. So akwai fatawa da ke da alaƙa da me? Da halin da wasu musulmai ke ciki na rauni. Fatawa da za ka yi wa musulman da ke Saudi a wata matsala ba ɗaya ce da wanda take ga wanda ke ƙasar Amerika ba. Can daula ce islamiyya, nan kuma ba haka ba ne. Can ƙasa ce majority ta musulmai, nan ba haka ba ne. So a wajen fatawa akan duba halin rauni na al'umma tukunna a musu fatawa. Irin waɗannan fatawoyi mai iya ne ba su wuce 1% ba. Malamai suka ce, kamar Sheikh Sami bin Muhammad As-Suqair ya ce, in kaga malami ya yi fatawa ya yi kuskure, ɗayan abubuwa biyar ne suka faru gare shi. Na farko ya ce alƙusur fil ilm, na biyu alƙusur fil faham, na uku annaqsu fil ihata bil mas'ala, na huɗu shine ya ce ittiba'u shahawa au ko kuma su'ul qasd ko su'ul irada, na biyar kuma ya ce al ma'asiya. Waɗannan su ne manyan dalilai biyar da ke sa in ɗaya ya aukuto a kuskure fatawa. Na farko shine an-naqsu fil ilm, al-qusur fil ilm, shi ne zama ilimin mutum bai kai yayi magana akan matsala ba sai yayi. To idan ilimin mutum bai kai yayi magana akai ba yayi, to ana iya samun kuskuren fatawa. Na biyu, ya zama fahimtarsa ba ta kai yayi magana akan matsala ba sai yayi, don ilimi daban, fahimta daban. Wani yana da ilimi, ya haddace ayar, amma tafsirinta iya translation ya sani, amma fahimta ke sa a ciro hukuncin da yake ya ɓuya, ba a fili yake da za ka gani a cikin tarjama ba. Na uku ya ce ana samun ainihin annaqsu fil ihata bil matsala, matsalar bai samu yayi bahasi isasshe a kanta ba. Mai iya shi malami ne, amma akan wani matsala ba zai iya ba. Kamar misalin Sheikh Muhammad Nasir Rahimahullah, malamin hadisi ne, amma ya ce ba zai raba gado ba, don bai fahimci matsalar raba gado a aikace ba, practically bai fahimta ba, theoretically ne yake iya yi, sai dai bayani, amma aikace ba zai iya yi ba. To kaga kana iya zama malami, amma akwai wani ɓangare da ke da wahala da Allah ta'ala bai sa ka fahimce shi na hakika da za ka yi ba. Na huɗu, malamai suka ce akwai su'ul irada, mummunar manufa. Ya fahimci matsala din, amma bai so ya amsa tambayar daidai, don in ya amsa daidai akwai matsala.
To sai ya karkatar da matsalar saboda mummunar manufa, ko don ya kare son ransa, ko don ya kare wani abun da ya riƙe wanda yake na kuskure ne, ba daidai ba, sai ya karkatar da abun don kare kan rai. Don ko ka yi ilimi fa, bai zama wai an kuɓuta sai ilimin da aka yi da tsoron Allah. Ilimin da ba don Allah aka yi bai hana halaka. Na biyar, malamai suka ce alma'asiya, sabon Allah. Duk mai ilimin da ya fada cikin sabon Allah, yake ido buɗe ido rufe, to mafiya yawa bai cika dacewa cikin matsaloli ba. So it is important that mutum ya dage ya tabbatar da cewa bai wuce gona da iri ba. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan matsala ce da take da matuƙar muhimmanci. Allah shi sa mu wanye lafiya. So da su da abubuwa guda biyar. Fa innal insana al-mufti, shi malami mai fatawa, shi wasitatun ne bainan nasu wa bainallah. Wato shi kaman wani masinja ne ko kuma mai kai kawo tsakanin Allah da bayinsa. Duk mai fatawa yana kai kawo ne tsakanin Allah da bayi. Kaga kenan aikinsa babba ne. So wajibi ne a yi kaffa kaffa a wurin yin fatawa. Gaggawan fatawa yana iya halakar da al'umma ga baki ɗayanta. Fatawa ta gaggawa babu ilimi, ga sai a hadisai ya sa wasu ma musu fatawar kuskure har su ya zama sanadin barinsu na duniya. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah ya rubuta tafin Alamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, wato kaman announcement da educating waɗanda suke yin signing a matsayin Allah. Shi mai fatawa fa kaman waje ne da za Allah a ka'ida, kaman Allah ne zai sa hannu, sai kai ka je ka sa hannu a matsayin Allah. Ai maganar babba ce jama'a. Sanya hannu a matsayin Allah subhanahu wata'ala, matsalar ta girma. Fa innal insana mufti wasitatun bainan nas wa bainallah, yuballighu shari'ata Allah kama thabata an rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yana isar da shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ta tabbata daga manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi. Saboda manzon Allah ke ce al'ulama warasatul, lalle su malamai magada annabawa ne. Wannan asar ɗin ya zo a cikin hadisi na 3641 cewa malamai magada annabawa ne, al'ulama warasatul anbiya wa annal anbiya lam gadar. Duk wanda ku ya ɗauki ilimi, ya gaji ilimi a wurin annabawa, to lalle a cikin ya samu gadon ilimi, to ya samu babban rabo. Duk duniya babu wata kyauta da Allah yake wa ilimi. Ilmul alimi wa aqilul aqil ikhtalafa, man dhalla bi minhuma qad ahraza sharafa, fal ilmu qala sahan wa qala lahu bi ayyuna ar-rahmanu fi furqanihi ikhtasafa, fa dhana anna al-ilma sayyiduhu, faqabbala al-aqlu ra's al-ilmi wa ansarafa. Wato debate aka yi tsakanin hankali Allah ma ya ce wa ilimi lalle kafi ne, don shi hankalin ma in babu ilimi to hauka ne. Malamai suka ce wai tamannaita an tumsi faqihan munaziran bi ghairi ana wal jununi funun. Idan mutum ya ce yana so ya zama aramma gangaran ko babban malami mai tafsiri ko masanin sunna, amma sai ce sai dai bana so na sha wahala, ina so in zama babban malami babu wahala, sai ka ce masa to hauka fa fanni fanni ne, ba iri ɗaya ba ce. Kawai sai ka ce wal jununu funun, ita hauka fanni fanni ne. Wato kana nufin ba wai dukkan mahaukaci ne yake kwana a layi ba, akwai wanda a gida yake kwana da iyalansa har yayi wanka ya guga ya fito. Saboda me? Ba a taba zama malami ba a wahala ba, ba a taba yi ba. In ka duba Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sura ta 96 a Qur'ani, Ayoyi 5 da aka fara saukar fiyayyen halitta, ai da mala'ika Jibril zo ya karanta ya ce ikra, ya ce ma ana bi ƙari, matsa shi yayi. Fiyayyen halitta ya ce na ji matsin da gasken gaske a jikina, ya takura shi. Ya ƙara ikra, ya ce ma ana bi ƙari, ya sake ikra sanda aka yi sau uku tukun Allah ya bashi ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Malamai suka ce darasin da ke ciki, inda za a matsa fiyayyen halitta ya wahala tukunna a bashi ikra, ya ce to ta za ka samu ilimi baka wahala ba? Ilimin duniya ma ya muke karewa? Akan ilimin duniya na bar Gombe na je Bauchi na shekaru ina karatu a jami'a. Akan ilimin duniya na fitin tafi har United Kingdom na zauna a cikin sanyi, sanyi da yake minus wani lokaci a garinmu, minus kake ɗauka ka hoto a cikin kankara kake yawo. Duka mai ilimin duniya, bare ilimin Qur'ani. Kuma ka ce kana so ka yi karatu amma baka so ka sha wahala. A ba ina aka taba haka? In karatun addini ne, duk gatan da aka maka zaka da ce Qur'ani, wallahi sai ka ji jiki. Babu wani shortcut na tilawa, ko irin tilawar zamani da ake, bare irin ta da da zaka wanke allo, ka ɗauki alƙalami, ka kaifa, ka zauna ka rubuta allon, ka yi wasali, ka je ka karanta shi, ka haddace shi, sai ka rubuta kake haddacewa. Kuma ka yi sauka a ce sai ka yi maimaici. A wuni ɗaya ku yi karatu sau biyar, kuna ku yi jadare, ku kwanta ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 3 an tashe ku an ce ku koma, ku zo kunna wuta ku yi ta karatu. Kuna karatun a zo da bulala ana dukan ku, ko gyangyaɗe kai sai an dake ka. Kuna asuba ku ci gaba da karatu, ƙarfe 6:30 a ce kuma ku kama hanyar gonar malam, ku tafi gona, kunama ta harbe ka, ba ma kuɗin allura irin yanzu na zamani da za a yi, kawai sai dai a je haɗa wani ganyen itace a shashafa maka, ce to a ci gaba da aiki. Ku je gona ku wuni, abin da za a baku shine kawai ɗan kunu ne da ya kwana, za a zuba ruwa a cikinsa, a ɗan yi silke haka a baku ku ɗanɗana shi, za ku sha ku dawo. Ka taɓa ga an haddace Qur'ani ba wahala ba, kuma tilawa ta gaskiya? Duk inda ka ce wani fa'aran ma ne kuma ya zo ya maka tahajjud, ko irin yaran mu na zamani da ba su yi tsangaya ba, duk wanda ya maka tahajjud to wallahi ka riga girma, babban mutum ne. In dai wanda ya je PhD akan asatirul awwalina ana masa haka doctor, to wallahi duk inda ka ga aran ma babban mutum ne. Duk sai dai baka wahala ba, ka je ka wahala ka gani. Duk wanda ya haddan Qur'ani ya sani Allah, in ka ga mutum yana yawo a Qur'ani, kaga ya san Qur'ani gaba da baya, to wallahi malam, ko a cikin aran mumin ne girmama juna ake, kawai ana tunawa juna wahalan da aka sha. Ka zo ka zauna, ka ɗauko aya a kawo maka, ka ɗauko ka za a yawo a Qur'ani, kuma ka ce wai kawai abin ya zama karfa ka. Duk wata baiwar da Allah ya maka, wai ana ga wani iya da baiwa, wani iya da ƙarfin hadda, duk ƙarfin hadda in kai tilawa wallahi sai ka ji jiki. Duk wanda ya wallahi ya ji jiki. Alhamdulillah, yadda kuke faɗa kuna mana zaton alheri, muna haddace abu da gaggawa muna, wallahi duk wannan mun ɗanɗana kuɗar mu a tsangaya. Ai wallahi Qur'ani ba ƙaramin magana ba ne. Ka haddace shi wai ka ɗauka wai a bulus ka sha na, wai a haka ma kayi karatu kana yaro. Muna haddan Qur'ani, mukan zo masallaci ba mu ma san me muka haddace ba. Kana ƙarami, kana sahu na bakwai, liman zai tuntube daga can kake ta da shi, kuma kuna wasa a sahu saboda kankantan shekaru. Amma duk da haka akwai jin jiki. Kuma tilawar da kai kana ƙarami ta fi zama akwai wanda kai kana da girman ka. Shi yasa duk karatun an girma mafiya yawa adult education ne. Don wasu harkokin da aka yi ana yarinta, in yau ka ce a yi su, to al'amarin ya jika. Kuma daɗin karatun in kai a bayin yana ƙara buɗe gaban ne. Lokaci yayi? Saura minti 2. To ba za dai mu gama littafin nan ba kenan ko? To bari mu gani, in Allah ya sa na samu dama sai a kammala next week. In ban samu ba, ina da tafiye-tafiye, to zai shiga bayan Ramadan kenan Allah kai mu. Amma dai zan yi ƙoƙari a zama an kammala shi sati mai zuwa. Za mu tashi wa akhbaran nabiyyu, cewa manzon Allah ya ba da labari annal quda thalathatun, alƙalai kala uku ne. Alƙalai biyu yan wuta ne, ɗaya ne ɗan aljanna. Duk inda alƙalai suka gyaru, ƙasa tana gyaruwa. Idan alƙalai suka lalace, ƙasa dukkaninta tana lalacewa. Shi yasa gyaran alƙalai, kamar yadda hadisi da suke suna na Imamu Abu Dauda, hadisi na 3573, gyaruwansu shine gyaruwan al'umma. Duk inda adalci ya zama mai kuɗi ke saya, ba wai gaskiya ke baka ba, to wallahi an shiga uku. Ƙasa ba ta kyau sai an wayi gari duk mai gaskiya shi yake samun nasara a kotu, ba mai kuɗi ba. Amma inda ya zama justice is for sale, wallahi al'umma ta lalace. Ba abin da ke lalata al'umma kamar adalci wai sai da kuɗi ka saye shi. Talaka bai da kuɗi, shi aka zalunta, ya je kotu a kada shi don bai da kuɗi. Wallahi bala'i ya kai bala'i.
System bai zama ya gyaru sai an waye gari talaka yana iya ɗaukar mai mulki ko mai kuɗi ya je kotu, in ya fi shi gaskiya ya nasara. Talaka ya je kotu da Sayyidina Aliyu, yana khalifa, yana amirul mu'minina na musulman duk duniya, aka kada shi a kotu. Kuma wanda ya kada shi ba musulmi ba ne, wallahi auren ya musulunta. Ya ce ina ba musulmi ba, a zo gaban alkali musulmi da shugaban musulmai na duniya kuma na kada shi. Ya ce in ba musulunci mai na za samu wannan adalcin? Kuma ya kada mai biyansa albashi saboda mai dan bai ka hujja da ni na bayar ba, kuma aka kada shi. Ya ce to in ba tsarin addini kuma ina za a samu wannan? So shi yasa system baya gyaruwa sai an waye gari mai gaskiya shi yake samun nasara a kotu, ba wai mai kuɗi ba. Duk kuɗinka da mulkinka, in baka da gaskiya za ka tashi zero. To shine system ya gyaru. Allah ta'ala ya gyara mana al'amura. Allah shi samu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم بلغنا رمضان بالإيمان. اللهم بلغنا رمضان بالإيمان. اللهم بلغنا رمضان بالإيمان. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم.